Gudunmawa ce dai mai tsoka da jami'an guda biyu da suke cikin jam'iyyar APC mai mulki a yanzu kuma suna da mukamai manya a gwamnatin Najeriya. Wato gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da kuma mai baiwa shugaban Najeriya shawara a fannin siyasa Ibrahim Masari. Waɗanda suka baiwa ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna wannan gudunmawa ta naira miliyan 600 akan ƙoƙari da take yi na gina jami'a. Kasancewansu manyan jami'ai a kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da suka ba da wannan gudunmawa ga ƙungiyar ya sanya lamarin ɗaukan hankali tare da danganta shi da dalilai na siyasa. Musamman sanin matsayin shugaban ƙungiyar Sheikh Sani Yahaya Jingir na goyon baya ƙarara ga shugaban na Najeriya saboda tsarin 'yan takara musulmi zalla. Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti mai sharhi ne akan harkokin siyasa, zamantakewa da al'amuran yau da kullum a Najeriya. Ya bayyana abin da ya sa gudunmawa ke zama mai harshen damo.
Shi ɗan siyasa bai kyauta haka kawai. Saboda haka duk yadda muke so mu kalli wannan kyauta, ba za mu raba ta da siyasa ba. Shi ɗan siyasa ba yana duba irin abubuwan da zai taimaki al'umma ba ne. Yana duba abin da zai kawo mashi maslaha ne game da ainihin goyon baya da yake samu daga wajen mutane.
Lamarin da yana ƙara ɗaukan hankali sosai, musamman yadda ya karaɗe kafofin sada zumunta a Najeriya. Tuni ƙungiyoyin farar hula da ke fafutukar tsabtace tsarin dimokuraɗiyya, musamman cusa addini a cikin siyasa, suka mai da murtani. Malam Awwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar CISLAC, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke aiki a wannan fanni.
Akwai illa kawo malamai na addini cikin tafiyar harkar kamfen na zaɓe. Imma malamai cire harkar malanta su zo su zama 'yan siyasa, imma su girmama mutuncinsu da addininsu da shugabancinsu, su tsaya su zina faɗan gaskiya don a gyara a ƙasa. Amma duk lokacin da malamai suka shigo cikin harkar siyasa, ta cikin harkar zaɓe, to zai wahala